الله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Amma badu, ‘yan uwa musulmai, bayan da muka saurari huɗuba da Larabci, ga ma'anonin huɗubar a taƙaice a cikin harshen Hausa. Huɗubar mu ta yau tana jawo hankali ne akan wani hadisi na Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a ciki Manzan Allah ya bayyana cewa idan mutane za su aikata waɗansu laifuffuka guda biyar, to Allah zai jarabce su da azaba daban-daban har guda biyar. Biyar da biyar kenan. In mutane suka yi laifuffuka biyar, to kuma ga abin da zai zo daga wajen Allah shi ma guda biyar. Bayan godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka, da kuma salati ga fiyayyen halitta Manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ya ku uwa musulmai, muna farawa da yi kanmu wasiya ga baki ɗaya da mu ƙara jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka, mu kuma riƙe wannan addinin namu na Musulunci, mu lazimci sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu riƙo da ita, mu cije ta da haƙoranmu na ciki. Ka mu da ƙirƙiro wani abu wanda bai da asali cikin addinin nan na Manzan Allah, domin duk abin da aka ƙirƙiro sunansa bida'a, ita kuma bida'a ɓata ce, ɓata kuma wuta yake kaiwa. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu. Hadisi ya zo daga Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta hannun Abdullahi ɗan Amru, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi da Allah ya aiko face wannan annabin ya nuna ma al'ummarsa alkhairi don su bi, face wannan annabin ya nuna ma al'ummarsa sharri don su nisance shi. Duk annabin da Allah ya aiko, wannan ya yi wannan aiki, ya faɗi wa mutanensa alkhairi su bi, ya gaya wa mutanensa sharri don su nisance shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma kansa ya yi wannan aikin. Duk wani alkhairi ya gaya mana shi don mu bi wannan alkhairin, duk wani sharri Manzan Allah ya mana bayaninsa don mu nisance shi. Daga cikin abin da Manzan Allah ya sanar da mu don mu nisanta shi ne abin da ya zo a hadisin Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Abdullahi ɗan Umar ya ce wata rana Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fuskanto mu, faƙala, sai ya ce mana: ya ma'asharal muhajirin, ya ku taron 'yan hijira, ya ku taron waɗanda suka yi hijira daga Makka suka dawo Madina. Ya ce akwai waɗansu abubuwa guda biyar, waɗansu laifuffuka guda biyar. Ya ce idan aka jarabce ku da masu yin su a cikinku, sai manzo Allah ya ce ka ina neman Allah ya tsare kuma daga ganin irin wannan lokacin. Amma idan suka zo, mutane suka dinga aikata waɗannan laifuka guda biyar, to Allah zai zo musu da abubuwa guda biyar. Abu na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alfasha ba za ta bayyana ba a cikin wata jama'a har a kai ga ana bayyana ta, ba a jin kunyar ɓoye ta. To duk al'ummar da ta aikata wannan, to manzan Allah ya ce Allah zai jarabce su da annoba, Allah zai jarabce su da ciwuka, irin ciwukan da da ba su san su ba. Kaga wannan abin ɗaya kenan. Idan mutane suka bayyanar da alfasha, menene alfasha? Zina alfasha ce, maɗugo Shine mace ta ce wa mace, alfasha ce. A luwaɗi, namiji ya je wa namiji, alfasha ce. Al'istimna'i, duka waɗannan alfasha ce. Idan ya kai ga alfashan nan mutane suna aikata ta, bayan kuma aikata ta har ta kai ga ana bayyana ta a fili, to Allah zai kawo wannan fitinar ita kuma. To yau kuwa alfashan nan har tallata ake, ana bayyana ta a fili, ana hitowa a fili, bainar jama'a, masu alfashar su fito su yi tallata kansu, su ce kuma ga abin da za su yi, kuma su yi ɗin. Ai ko a kwanan nan mun ji a cikin labarai a wata jiha, na manta jihar, amma maza ne aka kama, wanda wai su waɗannan mazan sun yadda da auren jinsi, sun yadda namiji ya auri namiji. Suka taru a wani wuri za su yi bikin wannan ɗaura ma kansu aure, namiji ya auri namiji. Kaga wannan alfasha ce, kuma bayyana ta aka yi. To idan mutane ya zamanto suna bayyana alfasha, ko kuma a cikin mutane ya zamanto akwai masu bayyana ta, to Allah zai jarabci mutane da abubuwa guda biyu. Abu na farko, annoba. Abin da ake nufi da annoba shine wani yanayi ya zo wanda mutane da yawa za su mutu a lokaci guda. Abu na biyu, Allah zai dinga jefo ciwuka, cuta daban-daban, wanda da ba a san wannan ciwon ba, sabbin ciwuka sabbi, wanda in ka duba tarihi shekara 30, shekara 40 baya, ba a san wannan ciwon ba kwata-kwata, babu shi a duniya. Amma yanzu gashi an jefo shi cikin mutane. To wannan kau kun ga sabbin ciwuka, ai ga su nan kullum fitowa suke, kullum fitowa suke. To wannan alfashar da ake bayyanawa, to shi ne abin da ya kai mu ga wannan halin. To kuma duk duniya ba wani abin da za a yi a tsaye da wannan abubuwan in ba an janye wannan alfashar ba. Don ka'ida ce manzan Allah ya faɗa, in dai za a yi wannan, to kuma Allah zai zo da wannan. Kenan ba abin da zai janye wannan na Allah ɗin sai in mutane sun daina nasu. Abu na biyu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ba za su tauye mikiyal wal mizan, ma'auni da kuma sikeli, a dinga tauye su, face Allah mai girma da ɗaukaka ya jarabci waɗannan mutanen da ainihin fari, da ba fari da ba wannan asinin, ƙarancin abinci, da kuma tsaurin kai na shugabanni, rashin tausayi daga ɓangaren shugabanni. To wannan shi ma tauye mizani ɗinnan, da tauye abin awo da mizani skeli, ai kowa ya san ya bayyana cikin wannan al'umma tamu. Yau babu wani abin da ake aunawa face mutane sun san yadda suke yin ha'inci a ciki su tauye wannan abin. To idan mutane ya zamanto suna aikata wannan laifin, to shi kuma ga abin da Allah zai zo da shi: a samu ƙarancin abinci, sannan kuma shugabanni su zama marasa tausayi. Da haka talakawa na ta tsuwa, muna shan wahala, muna kaza, muna kaza, ba kaza, ba kaza. Amma saboda an cire tausayi daga zukatan shugabannin, ba ruwansu, ba sa kulawa, kamar ma ba sa jin ku. Me ke ja wannan? Shine wannan tauye skeli da ma'auni ɗinnan, wanda yau kawai in ka ɗauki tauye ma'aunin da masu gidajen mai suke kadai, to ya isa ka buga misali da shi. Ka je gidan mai, in ba waɗanda Allah ya tsare ba, mafi yawancinsu litar da ake zubawa ba lita ɗaya bace ba. Sun yi ha'inci, sun murɗe ta, sai ga ba ɗigo 5 ko wani abu kamar haka na a ciki.
Duk wanda yake shan mai ya san haka, har sai ka ji ana cewa gidan maiwa ne lita suna da kyau, kenan sauran ba ta da kyau. Allah ya sauke. Abu na uku, manzo Allah ya ce mutane ba za su ƙi fitar da zakka ba face Allah mai girma da ɗaukaka ya riƙe ruwan sama. Manzo Allah ya ce kai ba don dabbobi ba da Allah ba zai sabkar da ruwa ba. Zakka ta kuɗi, zakka ta dabbobi, zakka ta amfanin gona, a su ne abubuwan da ake ma zakka. Idan mutane suka ƙi, Allah ya ba shi kuɗi, kuɗin nan sun kai mizanin ya masu zakka, ya ƙi fitar da zakkan nan. Allah ya ba shi amfanin gona wanda ya noma a gonar shi ta kai a yi zakka, ya murje idanuwa ya ƙi yin zakka. Allah ya ba shi dabbobi wanda yawansu ya kai matakin a ce ya yi zakka, ya ƙi yin zakkar. Wannan laifi ne a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. To idan mutane suka ƙi fitar da zakka, me za a yi musu? Manzo Allah ce sai Allah ya riƙe ruwa. Ai dai sai an yi ruwan za ku je ku yi shuka ko, to sai Allah ya riƙe ruwansa, sai a ƙi yin ruwan. To balle kai noman ka ƙi yin zakkar. Amma da yake ba mu kaɗai ne muke rayuwa a duniyar ba, akwai wasu bayin Allah wanda su kuma ba su yi ma Allah laifin komai ba, su ne dabbobi. Manzo Allah ce ba dan dabbobi ba, wannan dabbobi da muke gani, tunda su ma suna cin ciyawa, sai an yi ruwa ciyawa take fitowa. To manzo Allah ya ce ba dan waɗannan dabbobin ba, da Allah mai girma da ɗaukaka bai sabkar da ruwa daga sama ba. To kalli halin da muke ciki yanzu, mutum nawa ke yin zakka? Kamar ma ka ce ba zakka a musulunci, saboda mutanen ba sa yi. Mutum Allah ya ba shi dukiya, amma sai ya ƙi cirewa. Shekara ta kewayo bai cire ba, wata ma ta kewayo ba zai cire ba. Allah ya ba mu ikon gyara. Abu na huɗu, walam yanqudu ahadallahi wa ahada rasulihi illa sallallahu alaihim aduwan min ghairihim fa akhadhu ba'da ma fi aydihim. Manzo Allah ya ce mutane ba za su warware alƙawalin Allah da na manzansa ba. Warware alƙawarin Allah da na manzansa. Wani alƙawari ne na Allah? Shine wannan dokoki da Allah ya sanya mana da shari'a, na ayi kaza, kar ayi kaza. To idan mutane suka aikata abin da Allah ya ce kar a yi, to sun warware alƙawarin Allah. Idan mutane suka ki aikata abin da Allah ya ce a aikata, sun warware alƙawarin Allah. Malamai suka ce alƙawari ma tsakanin mutum da mutum yana shiga nan ciki. Don ya zamanto mutane suna warware alƙawuran junansu, karya alƙawari, saba alƙawari, to shi ma laifi ne a wajen Allah. In mutane suka yi, me zai yi? Sai manzon Allah ce idan mutane suka yi haka, sallallahu alaihim aduwan min gairihim, sai Allah ya kaskantar da waɗannan mutanen, sai ya ɗauko maƙiyinsu sai ya ɗora shi a kansu. Fa akhazu ba'da ma fi aidihim, wannan maƙiyin ya dinga karɓar abubuwan da ke hannunsu, kuma ba yadda suka iya. Ku kalle mu yau, ga ɓarayin daji nan, maƙiyanmu ne, amma har yau sama da shekara 8 da abin ya yi ƙamari, har yau abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kullum sai karɓar kuɗi suke hannun mutane, Sun tsiyata mutane. Akwai ƙauyen da kowa an tsiyata shi saboda duk kuɗin ƙauyen an ɗauka an kai musu. Idan aka baka ƙididdiga na abin da aka kai ɓarayin daji a cikin shekara 8 ɗin nan na kuɗi, za ka sha mamaki. Kuma har yau ba a daina ba, karɓa suke, kuma za su ci gaba da karɓa ma damar mutane ba su gyara alaƙarsu da Ubangiji ta'ala ba, sun cika wannan alkawari tsakaninsu da Allah, sun zama masu cika alkawari tsakaninsu da mutane. Sai laifi na biyar, manzan Allah ta'ala ya ce, wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillahi wa yatakhayyaru mimma anzalallahu illa ja'alallahu ba'sahum bainahum. Idan shugabanni ba su yi aiki da littafin Allah da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma laifi ne. Barin aiki da dokokin Ubangiji, barin aiki da dokokin Allah. To idan mutane suka aji dokokin Allah, musamman shugabanni wanda su ne mahazartar da dokoki, sai suka aji dokokin Allah, ila suka ɗauko dokoki wanda mutane suka yi maimakon na Allah. To manzo Allah ce da mutane sun yi haka, to sai Allah ya haɗa tsakaninsu, sai faɗan cikin gida ya ɓarki. Kai musulmi ne, wannan ma musulmi ne, amma shi wannan musulmin a duk duniya bai da abokin faɗa sai ɗan uwansa musulmi. Shi ma wancan musulmin duk duniya ba wanda yake ji haushi sai ɗan uwansa musulmi. Muke ja wannan barin aiki da hukuncin Allah. To ya ku yan uwa musulmi, ku kalli halin da muke ciki yanzu. Yanzu ana aiki da hukuncin Allah? Ba a yi. Shi dokokin ma, wanda ma dokar ƙasa ɗin ta ɗan ba da dama a yi. Na farko dai, ƙasar da muke zaune a cikinta ƙasa ce ba ta musulunci ba, duk da dai akwai musulmai da yawa a ciki, amma tsarin da aka ɗora ta akai ai ba tsari ne na musulunci ba. Wannan yana iya zama uzuri gare mu saboda ƙasar ba ta musulunci ba ce ba. Amma a hakan dokokin ƙasar suka ba da dama a iya yin waɗansu dokoki wanda su sun yi daidai da dokokin Allah ta'ala. To ko su waɗannan dokokin da dokar ƙasa ɗin ta ba da dama a yi, su kansu ɗin ma ba a yi. To balle wanda dokar ƙasa ba ta ba da dama a yi ba. Kaga maganar aiki da dokar Allah kusan kana iya cewa ba a yi. To idan mutane suka yi haka ko mutane suka zama haka, to sai Allah ya haɗa su faɗa su mu zai su ya su faɗan cikin gida kenan. To yau ko ku duba me ke faruwa, me ke faruwa yau? Ba haɗin kai tsakanin musulmai. Wannan na zagin wannan, wannan yana zagin wannan, wancan na kafirta wannan, wannan na kafirta wannan, haka dai. To waɗannan su ne abubuwa guda biyar wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idan jama'a suka ci gaba da aikata su, to kuma ga abubuwan da za su biyo baya. Don haka hanya ɗaya ce na fita daga wannan hali shine mutane su gyara su tuba. Ƙila cikin abubuwan nan guda biyar, ƙila za a iya samun ɗaya wanda ka shiga cikin masu yin shi, ƙila a samu biyu, kai wani ma ƙila ana iya samun biyar ɗin yana ciki, wani kuma ana iya samun biyar ɗin gaba ɗaya shi baya ciki. To duk da yadda ka samu kanka a ciki, to yi ƙoƙari ka tuba. Idan kowa ya tuba, to sai Allah ya janye mana wannan abu. Idan ko ba mu tuba ba, to muna nan cikin wannan abin har sai ranar da muka tuba.
Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana afuwa kuma ya yafa kurakuranmu. A ƙarshe, kamar yadda muka saba yin addu'a, muna roƙon Allah Ta'ala ya yaye mana wannan hali da muke ciki, hali na tsoro, hali na fargaba, hali na zubar jini, hali na satar mutane. Allah ka yaye mana. Allah ka maido mana da aminci da zaman lafiya a cikinmu. Duk wanda yake da hannu a cikin satar mutane da kashe mutane, Allah muna roƙonka, Allah ka fallasa shi, Allah ka tona masa asiri. Manufarsa a kan wannan mummunan aiki da yake a ciki, Allah kar ka biya masa. Waɗannan miyagun mutane masu satar mutane, masu kashe mutane, Allah muna roƙonka, Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka kare mu daga sharrinsu da cutarwarsu. Mugun nufinsu, ya Allah, ka maida shi akan kansu. Allah, duk abin da suka fito nema, Allah ka hana su. Allah kar ka ba su. Duk lokacin da suka fito da nufin yin zalunci, Allah ka daƙile wannan zaluncin. Allah kar ka ba su nasara a kai. Waɗanda aka kashe bayan Allah, ban san hawa ban san sabka ba, wani azzalimi kawai zo ya ɗauki bindiga ya kashe su da zalunci. Allah muna roƙon ka karɓi waɗannan bayi naka a matsayin shahidai. Waɗanda aka raunata, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda aka ɗauka, Allah ka maido da su zuwa ga danginsu. Asara ta dukiya da aka yi, Allah ka maida mafi alkhairinta. Inda wannan fitina bata je ba, Allah ka tsare su da tsarewarka, ka kare su da karewarka, ka kare su daga isar wannan fitina inda suke. Allah kai mai iko ne akan haka. Marasa lafiyanmu na gida da na asibiti, Allah ka san su, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyar kuma, Allah ka ƙara musu lafiya, ka ba su ikon amfani da ita wajen yi maka da'a da ita. Waɗanda suka rasu a cikinmu, Allah ka ji kansu, ka yafe musu, ka gafarta musu zunubansu. Mu kuma masu rai da muka rage, Allah ka sa mu cika da imani in lokacinmu ya zo. Masu bukatu a wurinka, ya Allah, Allah ka biya musu bukatunsu. Allah ka biya mana bukatunmu gabaki ɗaya na alkhairi. Bukatunmu wanda ba alkhairi, ka canza mana da abin da zai zama alkhairi ga rayuwarmu duniya da lahira. Ka karɓa mana ba don halayenmu ba, sai don tausanka da kuma rahamarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila.